Fatiha salatul Fati. Fadila salatul muslim وعلى الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم. To wannan maudu'in na suhba na abota maudu'i ne dai muhimmi da Shehu Nazifi ya kawo shi kuma ya ɗan faɗaɗa bayani a kai. Bai kamata a yayyanke shi ba saboda maudu'i ne wanda yake yana daga cikin abubuwan da suka shafi wato rayuwa ta muridai. Dukkanin muridi a yanzu in ka ga muridi da ƙwarzane a jikinsa, to a jikin yan uwa ya samu. Bare ka gan shi da wani tabo ko wata ƙazuwa ko kora irin ta cikin ruhi ta zuciya, wannan ba a magana, dama magana ce ta yan uwa, wato abokai. Shi shehi ba a cutuwa da shi, shehi sai ba a cutuwa da shi, sai dai idan ba shehi ba ne aka bi shi. Kuma muridi in na kirki ne, ko da shehi ya bi wanda ba na gari ba, baya cutuwa, baya cutuwa sam sam. Saboda haka shi muridi baya cutuwa, kasadinsa da zuciyarsa su ne suke tseratar da shi. Kamar yadda malamai jehune suka sha kawowa a kesoshi, akwai wanda sun je sun yi biyayya ga ba mutanen kirki ba, sun zaci mutanen kirki, amma suka cimma muradinsu. Saboda shi Allah subhanahu wataala yana mu'amala da zuciyar almajiri ne a wajen jawuwar almajirin, ba da zuciyar shehinsa ba. To shi yasa to sai muke so mu bi abin mu kula da shi sosai. Yace Allah ya ji kan wanda ya ce ishab min al-ihwani man wudduhu asfa min al-yaqut wal jawhari. Ka abota daga cikin wato ainihin wato ƴan uwa wanda soyayyarsa ta fi tsarki daga yaquti da jawhari. Wa man idza sirraka awda'tahu lam yazkur sirra ila al-mahshar. Ka aboci kuma wanda idan ka ɓoye sirrinka a wurinsa, to wannan sirrin naka ba zai yaɗa shi ba har ila yawmin qiyamah, ba za a ji wannan sirrinka a bakin wani ba. Wa man idza guyyibta an ainihi aqlaqahu shau'u wa lam yasbiri. Sannan kuma ya ce ka aboci wanda idan baka nan kayi tafiya, to shikenan sai ya kasance ya samu damuwa, shauƙi ya samu damuwa, ba zai iya haƙuri ba sai ka da ya ganka. Wannan shine masoyi, shine wato wanda zaka abota. Wa man iza aznabta wa man iza aznabta zamban ata mu'taziran anka walam yahjuri. Sannan ka aboci wanda shi in kayi laifi kai masa zunubi, to shikenan insha Allahu wannan ba zai toza, ba zai ƙaurace maka ba, zai ci gaba da zama tare da kai kuma zai ma uzuri in kai masa laifi. Sai ce wa man lam yazfar bi man haza wasfuhu wa shimatuhu, idan ka haɗu da wanda ba waɗannan ne sifofinsa da ɗabi'unsa ba, sai falyalzamil uzlata. To wanda ya rasa wannan to ya lazumci wato kada ya cewa ya dinga zama shi kare. Ma'ana idan ka je wajen karatunka ne ko ka je wajen kasuwancinka ne, idan ka dawo sai ka je ka zauna a shimfiɗarka ta wato zikiri da nafulfuli, kawai ka rabu da hirar gari. Saboda hirar gari ita ma cuku ne na wato ainihin ibadan mutum. A zaman hira ma akwai ciko na ibadan mutum, kamar yadda zai faɗa nan gaba. Shi ne ya ce to ka lazumci kaɗaica, ba ma'ana yana nufin ka daina zuwa sana'a ko ka daina zuwa makaranta ba, a'a, idan kai abin da yake wajibinka na rayuwa, Kawai ka wuce maka gida, ka je ka zauna a wajen da kake kaɗaicewa in ka rasa irin wannan abokin. Fa inna uzlatal mar'i izzul lahu, domin kaɗaicewar mutum buwaya ce gare shi. Hakika in ka ga mutum ya buwaya daga cikin mutanen Allah, to kafin wannan buwayar tasa ya kaɗaice, wato ya kaɗaice wa halitta, ya koma zuwa ga Ubangiji. Ya zo cikin Awariful Ma'arifi, qila li ba'dihim, aka faɗawa wato shashin wato sufaye, man ashabu min ad-dawa'i, an tambaye wani aka ce wai wa zan abota daga cikin wato jama'a? Qala, sai ce as-sufiyatu, kalizanci sufaye. Sai a lokacin ana cewa sufaye, ba lokacin ba ɗari kuma ake da su ba. Sufancin ɗabi'a ce a cikin wato shar'i na musulunci kafin ya ƙaurace wa musulmi. A lokacin abin da yasa ake wannan tambayar, zamanin sahabbai kowa sufi ne, zamanin tabi'ai ma haka. To da abin ya daɗa nisa sai sufaye suka bambanta, sai suka fara rabuwa, sai sufanci ya fara zame jikinsa daga cikin ammatin nasi. Sai zamanto ga musulmi amma sun kasu kashi biyu, masu tasawuf da marasa tasawuf. Menene tasawuf? Shine mutum ya ƙoƙari ya ga duk motsin da yake a duniya na ibada yake, saboda zatin Allah yake. Kamar yadda muka taɓa faɗa a nan, muka ce hatta masu shan shayi yan ataya, shi ataya nan ainihinsa na wurin sufaye ibada ne, ana shan sa don jiki ya watsake, abin da aka saba na zikiri kar a takaita, shine ainihin ataya. In ba zai sa ka wannan ba karkasha, ya zama nafsu da kwaɗayi. An fahimta? To komai ma na tasawuf na in dai mutum mai sufanci ne ya ɗora shi akan irin wannan ma'aunin ne. To saboda haka kowa da haka yake zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mutane suke zamanin Annabi, kowa ina iktisabi ne a cikinsa, yana neman lada a cikin wannan abu. To daga baya sai aka bambance kuma wai da ayyuka na duniya wanda babu ba ruwan Allah da su sai bawa kawai, sai kuma wannan ayyuka na bawa ne da kuma wato ainihin tsakaninsa da Ubangiji. Amma a da ko zaman hira na kan hanya ake yi, karuwa ake a cikin sha'anin Allah. Daga nan aka samu zaman wato muridai da hira a cikin zawiya, wanda wani lokacin har gwamma ma ka aje tarbinka ka zo a yi wannan hirar da kai, za ka amfani da abin da yake ya fice ma wato zikirin a wannan lokacin. Saboda wani zai gaya maka wata magana da imanin ka zai ninninka, wanda a zikirin ba za ka samu wannan ba. Ka gani? To saboda haka sai ake ka aboci sufaye, ma'ana sannan sufaye sun zama wasu jama'a ne daban daga cikin musulmi. Sai ce fa inna lil qabihi indahum, ko fa innal qabiha indahum, fa inna lil qabihi indahum wajhan min al ma'azir. Duk mummunan abu, duk yanda mutum ya aikata mummuna a wurin sufaye, akwai sun samu wata hanya da za su yi wannan mutumin uzuri. Ko da gangan ya abu, sai sun masa uzuri, sun ce saboda dalili kaza yi. Kaga zaka huta kenan. Walaysa lil kabiri min al amali indahum muwaqqa'un yarfa'unaka bihi, wato babu kuma shi kuma babba a cikin su, wato a wurin su ba shi da wani aiki a wani a wajen su, wato za su ɗaga ka zuwa ga wannan babban. Ma'ana in ka zo ƙudurin zawiya ka same shi, in ka zo za ka tar da shi a zaune a cikin wato muridansa. Ba wani abu da za ka aikata sannan a ce sannan za ka samu zuwa ganinsa, ba kamar 'yan duniya. Ka gani ya zuwa Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Babu aikin da zaka aikata an daga baya kuma sai Allah ya shafe wannan aya ko ashfaqtum ko an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. To wannan sai aka rasa, wato sai wasu suka fara ganin ya za su yi su gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da komai, suna so kuma su zauna tare da shi. Ka gani? Saboda haka ko kuma wani aiki ne, ba wani aiki ne wurin babban sufaye da za su ɗaukaka ka da shi a wurinsu ba, fa yu'jibuka nafsuka, balle zuciyarka ko nafsinka ta yi maka ƙayi. Ba matsayi ne suke da shi a wurin mutane da za su ajijiye ku ba, wannan su ce kaza ne, wannan su ce kaza ne, wannan su ce kaza ne, saboda haka su ɗaga ka wani matsayi a ce ai kai wane ne. In suka zo suka zauna su kansu ɗauka za ka yi ɗaya ne daga cikin muridai. Saboda haka wa hadha ilmun, wannan ilimi ne la yujadu inda al-faqir, wanda ba a samun sa a wajen almajiri, wa zahidi, Wato da mai zuhudu. Wato a zamanin da akwai fuqara, akwai zuhadu, akwai ubbadu, kafin a ma zo a ce su sufaye zuwa suka kwantsame waɗannan gaba ɗaya, suka haɗe su, suka haɗiye su a cikinsu kuma suka ɗora, shine ake ce musu sufiya. Amma da farko ubba da aka fara yi da zuhadu, sannan masu bin su su ake ce musu fuqara, wato waɗanda suke buƙatuwa hanyoyi ne da zuwa ga Ubangiji, sai mutum ya shiga hanyar Allah zai gani. Amma ubbadu shine masu tsananin ibada. Tun bayan wucewar sahabbai aka samu ubbadu daga sigarin sahaba masu Abdullahi bin Zubair, su Abdullahi bin Umar, shi ca ubbadu waɗanda sahabbai ne su, amma suna son su riƙi matsayin kibarin sahaba, sai suka dinga yin ciko da matsananciyar ibada, matsananciya wadda ba a santa a wurin manyan sahabbai. To sai kuma wato tabi'ai suka gaje su, su kuma tabi'ai ba sahabbai ba ne, saboda haka wayannan sahabbai ƙanana sun ninka wayannan tabi'ai so ba iyaka, kuma ba sa iya cin masu wajen roƙo su ko sai to saboda haka sai ibada su take nema kuma ta wuce ta waɗannan. Wanda haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, har ka samu mutumin da yake raka 200, 300, 400 a cikin dare ɗaya. Ka gani? To saboda haka su kaga ba a san sahabbai da wannan ba. Su kuma mutane ka gani yanzu har yanzu ake shi ai irin wannan abubuwan ma bid'a ne. To ai ba su san hanyar ba, ba su da labarin abu. To saboda haka da aka samu zuhadu da ubadu da waɗannan fuqara, sai aka samu sufaye wanda suka nannaɗe su a cikin cikin su gabaki ɗaya. To saboda haka sai ya ce, sai yake bayani li'anna zahida, domin shi mai zuhudu yasta'zimul tarka, wato yana girmama bari. Mai zuhudu shi tafiyarsa a cikin Allah ba wai yawan zikiri da ibada ba, barin gudun duk abin da ba Allah ba, da wannan yake kaiwa. Shi da wannan yake kaiwa. Ko yaya ya zikirin shi kenan. Wani hamsu salawa ce da sahabi ya zo ce annabi in ne sallah ne azumi ne na yi zakka ne je aikin haji na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai kai kuma manzon Allah ne, ban ƙara akan wannan ba, zan shiga aljanna? Sai ya ce ka shiga. Sai ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai yayi gaskiya, sai ya ce to zan yi waɗannan ku ya rasulullah, kuma ba zan ƙara ba, ba zan rage. Sai ya tafi. Sai annabi ya ce in ya faɗin abin da ya faɗa gaskiya ne, ya tsaya a kai, to zai shiga aljanna. To waɗannan irin su su ne zuhadu. Ba wai kawai mutum ya ji ai ina sallah biyar ni ɗan aljanna ba ne, ba haka hadisi yake shiryawa. Yanda bai daɗa ya rage ba, to haka zai wa duniyarsa kuma. Idan ya ci ya sha, yana da rigarsa ƙwaya ɗaya ba zai ƙara ba. In ya samu ragi kuma zai kyautar. Shi ne fa wannan mutumin da ya zo ya tambayi annabi. Da haka su kuma suke riska. In dare yayi suka yi shafa'i suka yi wuturi su kwanciya su su yi bacci su. To ba zuciya ba ta ɗauka yanzu, ba za ka iya ba, ba zai yiwu ba, ba a iya ba. Wannan hanya ce fa mai wahala. To shine zahidu. To ka gani, sannan sai kuma ya ce nan wa yastaqbihu al-akhadha, shi mai zuhudi yana ganin munin karɓa, a kawo a bashi, wannan ya karɓi, wannan ya karɓa, a'a shi da ya je ya yi dako ya samu tuwo ya saya ya ci, ya gama da ranar ba shi babu, ko kuɗi aka bashi kyauta sai ya bayar sadaka, ba nasa ba ne. Shi haka suke, su ne masu lulu. Wa haka zal faqiru, shi kuma faƙiri wato shi ma haka yake. Wa zalika saboda me? Libeki wi'aihim, ita saboda kuncin cikinsu, ma'ana zuciyarsu ba babba bace irin ta wato ainihin sufaye. Shi Allah ya ɓoye binsa da riskarsa a cikin ahazu da tarku, biyun da suke ƙi da karɓar da barin. Allah ya ɓoye kowace tafiya zuwa gare shi, yanda Sayyidina Ali da Sayyidina Umaru suka riski ƙudubaniya, kuma kowa ya san yadda suka sha kuɗar talauci, haka Sayyidina Usman ya riski ƙudubaniya saboda wadatarsa. Kaji su yanda sufaye suka gane addini fiye da fuqara'u da kuma zuhadu. Shi wannan sai ya zaɓa, in dai ba Umar ba ne kai ba kai ba Allah. Sayyidina Umar ya ga Muawiya yana ciye-ciyen kayan daɗi, An kawo an jera a gabansa, nan tufa ce, nan waye, na inda ake wa. Yace kai Mu'awiya, yanzu Mu'awiya ina tsoron kar ka zama fa daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala yake cewa ko azhaba an waɗanda suka tafi da daɗaɗansu na a duniya. Gashi nan aya Qur'ani na ta kwanta. Sai Mu'awiya ce kai Umar rabu da ni, da ani min tashdidatika, haka ya ce gabani da wannan tsanance tsanancen naka ni Allah ya haramta min haram, na kuma tsare kai na bana yi da hannaye na na riƙe zuciyata. Wani hannun zaka bani na riƙe zuciyata kuma na hana kai na halal ɗin da ya halatta mu. Haka ya ce masa. Sai na Umar ya tafi ya rabu da shi, ya san to ba layin su ɗaya ba. To shine abin da yake nufi. To sai ya ce shi cikinsu yana da kunci, da haka suke kaiwa ala haddi ilmihim, wato wannan shine tsayuwarsu abu sai wato iyakacin iliminsu. Intaha wa fihi ya zo wa kana Sa'id bin al-As, Sa'id kuma bin al-As wato ya kasance ya ƙulu yana cewa lijalisi ala salasi, wannan ko wanda yake cikin sahabbai ne, to shine wato lijalisi alayya salasu, wato abokin zamana ina da haƙƙi ƙwaya uku a kaina. Iza da na wajjahatu ko iza da na rahibtu bi, idan ya kusato ni sai in yi maraba da shi, ma'ana sai in buɗe ma hannuna mu zauna. Wa iza haddasa aqbaltu alayhi, idan yayi zance sai in fuskance shi, ana ƙaryata shi ko in Musa shi, ma sakan ma fuska ko da zancen wato na wato da aikin na wauta imu. Wa iza jalasa aw sa'atu lahu, in ko ya zo zai zauna sai in buɗe, in faɗaɗa masa, in buɗa masa. To kaga wannan har cikin zuciyarsu ne fa. Eh, kare mutum ya ce mu ma haka muke yi. Menene wannan? Ah, aiki ne wannan na cikin zuciya. Kafin ya matsa maka a guri ka zauna, ya matsa ma a cikin zuciya ka zauna. Eh, shine abin da mutane ayyukan na zuciya ne. Wa fihi ya zo anna Aba Abdullahi bin Halla sa'alahu, wato rajulun, wani mutum ya tambayi Aba Abdullah ya ce ala ayyi shay'in, ala ayyi shar'in ashabul halqa, abu sa wani shar'i zan abuci halitta? Qala, sai ya ce illam tabirrahum fala tu'zihim, in dai baka amfanar da halitta ba to kar ka cutar da halitta. Wa in lam tasirruhum fala tasuhum, in dai baka faranta halitta ciki ba to kar ka bakanta musu ciki. Wa fihi ya zo cikin sa, wa qila li hakimi, an faɗa wa wato mai hikima, ayyuma tuhibbu ahabbu ilaika, wanne ne yafi soyuwa gare ka, akuka am sadiquka, dan uwanka ko abokinka, wanne ka fi so? To da bambanci tsakanin dan uwa da aboki. Dan uwa zumunci ne, kuma Ubangiji ne ya wajabta shi, kuma shi fada'ilu su kuma a wajen nawafili suke, shi kuma aboki nawafili ne, Ubangiji ne ya sanya nawafili a cikin sha'anin aboki. Dan uwa dole ne ya zama kana da dan uwa, tilas ne, ba mutumin da bai da dan uwa. To shi wannan dan uwan kuma tunda dole ne sai Allah ya ce dole ka sada zumunci. Eh, wajibatu kenan. To saboda haka sai aka ce wanne ka fi so, to wai dan uwan nan ko aboki? Sai ya ce faqala inna ma uhibbu akhi idza kana sadiqi. Eh, zan so dan uwana in ya zama abokina. Ma'ana ba yanda za a yi, ba mai maka abin da zaka so shi sai abokin. Dan uwanka zumunci, ka iya baiwa dan uwanka ₦1,000, sai ka wuce ce biyar na dan uwana ₦1,000 ya bani da arzikinsa. Ka gani? To zumunci kenan. Ko an dawo an gaya ma ji abin da ya faɗa bayan ka tafi jiya, ka sake bashi. Haka Allah ya ce. Amma abokinka zai wuya yi maka wani. Duk abin da ka ba abokinka daɗi zai ci. Eh, kuma shi ƙoƙarinsa shi ma ya baka ko da baka da shi, ne abokinka ne, ko da bai da shi kana da shi, in dai abokin na gaske ne to zai baka. Idan kana da arzikin da ba dama a ɗau kuɗi a baka, zai duba ya ga ko goro ne in kana ci wata ran zai taho ma da shi ya baka. To shine aboki. Sai ya ce Allah ya ji kan wanda ya faɗa, ice zulwuddi minni wa zul qurba bi manzilatin wa iwati uswatin indi wa khillani. Sai ya ce Wato ma'abocin soyayya a wurina da kuma ma'abocin kusaci a wurina bi manzilatin, kowanne yana darajarsa. Amma kaga nan zulwuddi, sai ya ce zulwuddi, ya kira aboki da masoyi. Sai ya ce amma wa zulqurba bi manzilatin, suna da daraja a wajena, wa ihwati uswatun indi, wato ƴan uwana su ne koyi a wurina, wakillani kuma su ne badaɗaina. Usabatun jawarta adabuhum adabi, jawarat adabuhum adabi, wa hum wa in farraqu fil ardi jirani. To yake zancen su kuma abokan nan nasa, su kuma jama'a ne waɗanda ne zamantakewa da su. Duk ɗabi'a ta ita ce ɗabi'arsu, duk ɗabi'arsu ita ce ɗabi'ata. Fahum wa in farraqu fil ardi, ko da sun rabu a ban ƙasa ba ma tare, jirani su ne wato maƙotana. Yana Legas ina Kano, amma kamar muna tare da shi ne. Arwahuna fi makanin wahidin wagadat ajsamuna fi iraqin wa khurasani. Sai ce rayukanmu suna wuri ɗaya a tare, shine abokina na zawiya na muridi, amma jikinmu sun waye gari ɗaya yana Iraki ɗaya yana Khurasan, ma'ana ɗaya yana yamma ɗaya yana gabas, tunda Iraki tana yamma Khurasan tana gabas. To shine ya ba da wannan misali. Su ne masoya ƴan uwa na wato ainihi na Allah, waɗanda kana ba kwa tare amma kuna tare ta cikin ruhi. Wannan muridai su ne suka san wannan, ba faɗa ake da baki ba. Shine gaskiyar magana. Wa an ba abihim, wato ya zo ga shashin su ya ce ishab manyan sama a rufahu indaka, ka aboci wanda zai manta alherin da ya maka, wa yazkuru huquqaka alaihi, kuma kulli ya dinga tana haƙƙinka da ya wajaba a kansa. Yau zai baka amma ya manta ya baka, tunani yake yi bai baka ba, me ya kamata ya maka. Wa an akhara, ga wani kuma ya zo ya ce ishab man idza sahibtahu zanaka, ka aboci wanda in ka aboce shi zai ƙawata ka, wa idza hadamtahu sanaka, idan kai mai hidima zai kare ka, wa idza asabatka hasasatin manaka, idan kuma wato rashi ya same ka yi maka baiwa, wa idza ra'a minka hasanatan addaha, in kai masa aikin alheri sai ya ƙirga ta, ma'ana ya tanade ta ya ajiye ta, wane ya min nima sai ne masa. Wa idza asra ala sayyi'atin saddaha, idan kuma ya ga wani mummuna naka da ka aikata ya toshe, ma'ana sai ya danne ya ki faɗa. Wala takhafu bawaqiquhu, kuma wannan abokin wanda baka tsoron wato ainihin bala'ansa. Wala tahtalifu alayka dara'iquhu, kuma hanyoyinsa ba sa wato sassaɓawa a kanka. To kaga mu yanzu a wannan bayani da mu muridai a tsakaninmu, idan ɗaya na ɗan samun kuɗi shi na fi son zama abokinsa, shi ne magana. Wanda yake samun kuɗi yake canja riga, na fi son zama abokinsa. Haka muridi yake. A yanzu haka ma galibin mu haka. Eh, ai ba za mu bar wani ya mana shaida ba, gwamma mu wa kanmu. Mafi yawancin muridai mu ma mun taru mun zauna, inda yake sanya kantin kwari Sabon Gari, na fi son zamanto abokinsa, tunda ni dako nake a kasuwar Kurmi ko wani abu. To irin wayannan abubuwa tun daga nan ake farawa ma da karaya kwata-kwata, ba wata ba dan Allah ake abota ba. Ba a ce kar ka ga zama abokin mai samu ba, amma ka aboce shi dan Allahnsa. In mai samu ya fi kowa Allah, to ka matse shi, amma aikinka ya ƙaru. Ka matse shi dan Allahnsa. Eh, dan Allahnsa ka matse shi. Wannan shine magana ta gaskiya. Ko da za a zage ka, Allah ya san dan Allah nan da yake tare da shi kake, amma aikinka ya ƙaru domin yana da shi, kai kuma ba ka da shi. Ba za ka yi wahalar canzawa ba, ka koma bin kuɗin ba shi ba Allah, ko ka koma kwaɗayi. Shi yasa shi mai shi bala'i ne gaskiya, ko a cikin almajiran bala'i ne shi. Shi ne gaskiyar magana. Eh, amma in dai ya fi kowa Allah, to mayar da shi naka. Amma Tabbatar ba dan abin nasa. In za ka guje shi dan abin hannun nasa ko yana da Allah haka ya yi. Allah ya san dan abin hannun nasa ka guje shi kana ƙaunarsa duk da yana tare da shi. Kai ma zai zo maka. Zai zo ma ya ce na ga ka rabu da wani kuma kana son sa saboda kuɗinsa ka ƙi shi. Shikenan. Shi ne magana gaskiya. Don wani wasu zantukan ana fassara su a littafi, gashi ya ce ka aboci wannan, ka aboce shi zai ƙawata ka, zai baka sabuwar riga kenan. In zai ɗinka riga zai ɗinka maka kenan. Kaga to har Qur'ani ya nuna wannan fassara. Sai ka ji an fassara abu kuma ba haka abin yake ba. Zai ƙawata ɗabi'unsa za su ƙawata naka yake ne. To saboda haka sai ce wa an ba an karɓo ga shashin su ya ce al'alimu la tu'adihi, malami masani kar kai gaba da shi, annahu la budda laka min ar-ruju'i ilayhi, domin me shi malami ba makawa zaka koma zuwa gare shi ka tambaye shi abin da baka sani ba. Shi yasa fa ake girmama malami. Sannan kuma ya ce wal jahilu la tusafihi, shi kuma wato ainihin a jahili kar kai abota da shi, li'annahu yufshi sirraka, zai yada sirrinka. Ma'ana ka gani in ka kula a yi ne a wannan za ka yi wa al'umma mizani. In ka ce 70% na al'umman mu ko 80% na al'umman mu jahilai ne, ba wai ana yi musu mummunan zato ba, gashi ya faɗi. In ka aboci jahili zai yaɗa sirrinka. Eh, kuma me sai ya ce wa in lam yaqsid dararaka, ko da bai nufi ya cutar da kai ba. To jahilci ne. In kuma mutum yana so ya kamanta ya gwada ya gani, ya aboci mutane ya faɗi sirrin nasa ya gani, wallahi sai ka rasa wanda zai zama abokinka. Shine matsalar mafi yawan. Kuma me yaɗa sirrin naka wani ba dan yana gaba da kai ba, ba dan kuma yana so ya cutar da kai ba, a'a, jahilci ya hana shi ya gane cewa wannan sirrin ka ne. Saboda haka al'ummar mu ummiya ce, shine gaskiyar magana, ba al'umma ce wadda take me ake ca wato mai wayewa ba, ba ta da ilimi. Yanzu sai kai sirri da bature tsawon rayuwa ba wanda zai sani, amma ɗan uwanka sai ka gani wanda ma suka yi karatu, banda kuma ma na sharrin al'umman waɗanda suka yi karatu su ma sun yadda duk da sun karatu su jahilci karatu. Hatta malamanmu da yawa daga cikin su jahilai ne, saboda ba sa ɗabbaka wani abu ƙwaya ɗaya na ilimi. Malami ne amma munafiki ne, in zai magana sirrin wani zai faɗa, ko kuma so yake a kawo zancen wani. Wannan jahili ne kawai, ba wata magana. Ko ya yi talife talife, ko ya yi sharhin littattafai, jahili ne. Tunda zai faɗi sirrin wani kuma za a kama sirrin wani, abin da yake so kenan. Saboda haka al'ummar take 70 80% haka take. Kai awa malami dan kai ka za ka rasa abokin hira. To shine abin da yake faɗi. To shine sai ya ce ko da jahili bai nufi wal ahmaq wal ahmaqa, kuma shi wawa kar ka aboce shi shi ma. Eh, la tu'adihi, kar ka li anna suhbatuhu tushinuka, abotarsa za ta wato aibata ka. Da ka zama abokinsa kai ma sai a dinga ganin kai ma mutumin banza ne. Ka gani? Shine ahmaq. Ka san jahili misali kamar wanda yake shan taba a ɓoye, in zai sha ba zai bari mutane su gani ba. To wannan jahili. Wawa kuma wanda yake zauna kan titi a zaune yana shan taba, wannan wawa ne. Saboda ya manta gobe zai je ya ce wani yana son yarsa, ya ce ba wannan na gani yana shan taba ba, to wannan ya wuce jahili, wawa ne. Kuma kai in ka je ka zauna kusa da shi kuna hira yana shan taba, ya kai ma ka ɓaci. Ya ce ko ai da masu shan taba yake zama. To ya ce kar ka aboci wawaye, ba ana nufin mahaukata ba ko masu wauta ta ƙwaƙwalwa, a'a, da hankalinsu tsab amma wawaye ne. Wa an Shafi'i radiyallahu anhu, an karɓo ga Imamu Shafi'i Allah ƙara da gare shi, ce ihzarul a'wara. To sai ya ce ka tsoraci yin abota da mai ido ɗaya, wal ahwala da mai araragarke, wal a'raja da gurgu, wal ahadaba da wanda yake shagiri mara gashin gira. Sai ce wal kausaja da kuma wanda yake ainihin mara gemu, wa huwa man la lihiyata lahu, wanda yake wato ba shi da gemu, gemunsa bai fitowa. Wato wannan kuma ba yana nufin a makaranta ba ko a zawiya, a gari akan titi.
In ka ga 'yan gari kawai baka san wanda zaka abota ba, waɗannan kar ka zama abokinsu. Saboda mafi yawanci masu sharri a cikin su an zauna an kira musu sunan mutum kowane ne za su keta shi da harshen su. Amma an kaga mutum a zawiya ko a wannan, to ai wannan kuma sai dai ka bi halaye. Wannan ga ya fi kyau kawai ka zauna da shi. Tunda me, ai akwai guragun malamai ne wanda akwai masu ido ɗayan kuma mutanen kirki ne, kuma ma an yi ido an yi amfani da su. Wasu ma an yi musu laƙabi a ce alal a'raj ko alal a'mash ko ga su na irin da ma lalurar tasu ake musu laƙabi. To shine a gari yake nufi. To sai ne kawo labari, sai ya ce nan wa kullu man bihi ahatun fi badani, duk mai aibu a cikin jikinsa, wa kullu naqisil haqqi, da mai tawayayyen halitta, fa innahum ashabu hibbi. Sai ce ma'abota yaudara ne waɗannan mutane. Sai ce wa qala marartu fi tariqin, wata ran na wuce a hanya bi fata bi fina idarin, a wato a filin wani gida zan wuce akan hanya, sai na ga wani gida a bakin hanya. Ala rajulin azraqa, wato akwai wani mutum wato azraqal ainaini, yana da idanu wato jajaye, nati'ul jabhati, mai katon goshi, sinnadi sha'ari, mai shagirin gashi, ai da gairi lihiyatin, ba shi da gemu. Fa qultu hal min manzilin, sai na ce da shi shin akwai masauki? Lokacin sauka yayi, kamar dare yayi. To sai ya ga irin wato han ɗin nan na kan hanya, gida a yi shi, sai ya ga kuma mutum a zaune a ƙofar wurin, sai yi wannan tambaya. Haka ake. To kaga wannan siffofinsa da ya siffanta da ya gani su ne wanda suke cikin wancan bayani. Qala na'am, sai ya ce akwai. Qala Shafi, sai Imamu Shafi ya ce hadhan nata akbahu ma yakuni fil firasati. Kai, wannan kamannin sun fi muni a cikin abin da ke cikin firasa. Wannan firasa da aka faɗa da hangen nesa da nazari, saboda ya haɗa sifofi da yawa ba ma ɗaya ba. Fa anzalani, sai ce amma sai ya saukar da ni, wa akramani, ya girmama ni. Fa qultu aghsil kitabul firasati, ci wannan littafi na firasa da na rubuta bari in je in wanke shi kawai, tunda da tawada ake rubutu, ya kuma in jefa shi a ruwa kawai in wanke shi, tun daga wannan yayi min karamci ya sauke ni, kuma gashi da wannan siffofi, ai bai kamata a wannan littafi a ci gaba da karanta shi ba. Allazi allaftuhu lamma ra'aita hadha, wannan littafi da na wallafa da na ga wannan hali, sai ya ce bari in je in wanke. Falamma asbahatu, da na waye gari, qultu lahu, sai na ce idza qadimta makkata fasil asal an Shafi, idan ka zo maka ka tambaye waye Shafi, ka tambaye ni, ka tambaya a ce ma waye Shafi. Shi kaga bai san waye, bai san Shafi din ba. Ma'ana idan ya zo ya ce wannan mutum yaron arziki ne, ya zo gidana, in ya zo gidana ya ce to ka tuna ni ne ka haɗu da ni a wuri kaza. Ma'ana ko zai iya ma alheri ko zai sa shi ma cikin almajiransa ya amfana da wani abu. Me zai fito daga bakinsa? Fa ƙala, sai ya ce amaulali abika kuntu, haka ya ce ni bawon babanka ne, haka ya gaya Shafi. Fa qultu la, ya ce a ba haka ba ne. Qala aina ma takallaftu bihi lakal bariha, ina ɗawainiyar da ne maka jiya? Haka ya ce na kama abinci, na kama ruwa, na hura ma wuta ne kaza, ya ta lissafa ma. Sai ya ce fa wazantu lahu, ya ce sai na ƙirga duka ma ta kallafa, na bashi, na bashi, na auna, na bashi, da aka ƙirga ya kashe kaza, kashe kaza, ya na bashi. Fa qultu, sai na ce baqiya laka shay'un, kana da wani abu da ya rage? Fa qala, sai ya ce qura'ud dari, ka kwana a cikin gidan, ai baka biya kuɗin haya ba. Haka ya ce akwai kuɗin haya. Qala fa wazantu, sai ya ce lahu, sai shi ma na ƙirga sai na bashi. Fa qultu, sai na ce imdi jazakallahu khairan, je ka Allah ya saka ma da alkhairi. Izlam agasir kitabi, saboda ban je na wanke littafi na, da na shirya saboda kirkin ka zan goge wannan, ko duk mai wannan ɗabi'a ya ci albarkacin ka. Sai ya ce to Allah ya saka ma da alheri da kai mun ma wannan abin, kaga littafin ya tsira. Saboda haka ya ce nan sai ya ce wali ba'dir ikhwani, shashin yan wa rahimahullah, Allah ya yi masa rahama, radiyallahu anhu, ya ce Fasuhubatil a'wad da wal ahwali wa anzul ahati durran famil. Sai ya ce abotar mai ido ɗaya kabatta da mai hararagarke da ma'abocin wato duk aibi gaba ɗaya ka juya ga barinsu. Sai ya ce ka aqra'in wa abrasin wa awaji wa arajin wa azraqin wa ahdabin wa kausaji. Sai ya faɗe su. Sai ya ce kamar wato misalin mutumin da yake da shagiri da kuma wanda yake mai albaras da wanda yake gurgu da mai ido ɗaya da wato marashin wato ainihin wato gira da kuma ma'abocin wato marashin gemu kuma, da kuma wato wanda yake ainihin abin nan ba shi da gemu wanda yake shagiri, ya ce duka abin nan ɗinsu. To a nan nake ga ya kamata mu dakata, ai mun ɗan samu lokaci da dama. To saboda abota ce ya yi bayani akan ta da yawa, kuma insha Allah za mu bi ta hankali. Duk dai wannan magana da mu yake muridai almajirai kuma wato waye wanda zai zamanto alheri gare mu mu makale masa. Idan ka zo zawiya ka tarar da almajirai suna zaune, a nemi ma'abota zikiri da ibada. Ka zo da carbinka, shehinka zai ma laƙana ma kai, ka dinga karanta kaza, kamar ya ce ka dinga karanta salatin fati. To za ka ga gwanayen karanta ta, har ma ka ji a zuciyarka ya ake suna yin adadi da yawa. To ka zama abokinsu. To in ka zauna a cikinsu za ka kuma sake samun wasu abokan. Su ne wayanda zuciyarsu hasken salatin a cikinsu kuma waye Yahuda zuciya. Suka fara ɗaukar hanyar shehin, hanyar da shehin yake suka fara ɗauka hanyarsa. To shi ma kuma sai su sake zama abokanka. To da haka da haka in dai kana yin haka, to shi da kansa jagoran zawiya ina jin zai yi farin ciki da mutum. To tun da ya riƙi wane da wane aboki, to insha Allah wane muna sa rai zai amfana. Dan shi kansa shehu yana kula da wanda muridinsa yake aboki. Tun da ya zama abokin wane, na san ba zai tsina na komai ba. Kuma su ma muridan wasu ya musu nasiha, wane yana kusata ku, ku riƙe shi da kyau, ku nuna masa kaza, ku nuna masa kaza. Ba kowane muridi ne shehinsa yake nuna masa abu ko yake koya masa abu. Don in ka samu abocin tsayuwa da zikiri da ƙiyamun laili, ka aboce shi. Kar ka damu da idan wani iri ne su da suka taru. Da mai akwai da babu duk zaka gansu a ciki. To kar ka shigo cikin su ka zauna, kuma sai ka ɗauki wanda yake mai ɗan danshi danshi kai kai watsi da sauran. Kar ka yi wannan. In kai wannan zaka faɗi ga baki ɗaya. Kawai kai dai ya zama wannan abu shi ya kawo ka. Shi wadata da samu ba a neman ta a zawiya. Ka tafi kasuwa kawai. Ka je ka gwada wanda kake kwaɗayinsa ko kake ganin yana da shi zai ma, wataƙila za ka iya fan sama inda ka tafi yanda yake zuwa shi. Saboda haka abubuwan almajiri yana da aiki mai yawa, mai yawan gaske. Domin me? Saboda shi ne bai sani ba, sai ya sani, shi ne bai iya ba, sai ya koya. Idan muridi ya taka mataki na sama na sadiƙai, ya kai sadiƙanci ya ɗaga, to zai kai matsayin da taimakon da yake nema ba irin wannan ba ne. Amma dama a nan ake faɗuwa. Ana tafiya abubuwan ke faɗuwa suna raguwa. Amma in ya kai sadiƙanci zai zama abin da zai kada shi ba irin wayannan abubuwan ba. Ba wani mutum da zai zo ya ɓata shi, ba wani mai samu da zai zo ya mai kyauta ya karya masa zuciya ko ya mai da shi ɗan maula, babu. In ya kai sadiki ya gama. Sai dai wani abu daban wanda yake na cikin zuciya ne shi kaɗai yake ji, shi ne mai kada shi, duk da sun fi wayannan hatsari kuma. To Allah ya samu dace, Allah ka amfanar da mu. Mala ayi addu'a.